To, kin ga dai inda na nuna miki, inda ba huruminki ba kar ki shiga. Inda huruminki ne za ki shiga. Mama, wa ya baki wannan hijabin?
Me?
Ke kika bata hijabi?
Eh mom, wanda ta zo da shi yana wari.
What?
Yes.
Wari?
Yeah.
Mom, ya kamata a zaunar da yarinyar nan a gaya mata do's and don'ts ɗin gidan nan.
Gaskiya.
Ba za ki zo nan kina mana abu kai tsaye ba, kina kallon mu kowa da abin da yake so da lokacin da ake tashi, kar ki zo ki ta mana hayaniya kina mana ihu a gida fa.
Wai kai ina ruwanka ne? Na ce ina ruwanka?
Mom, gaskiya fa ya faɗa.
To.
Saboda kin ga daɗi dai baya son kazanta a cikin gidan nan. Idan bata gyara ba, ta yaya kike tunanin za mu iya cin abincinta a cikin gidan nan bayan ke kanki kina da kyankyami?
Yes.
Na ji.
Lafiya.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Tunda kin gama gaishe su, tashi ki koma.
Bibi.
Yes?
Na yi forward maki wani email, wani recipe ne na gani. Dole ne ki gwada girka mana wannan abincin.
Okay, I will do it.
A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Baiwa Allah.
Na'am.
Dan Allah ba na aron roban nan.
Kafin Abba ya zo, don Allah na ga an fi samu da ita.
To gashi.
Na gode.
To shikenan.
Duniya, duniya, duniya ce, a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Wai menene a cikin jakan ne?
A duniya, duniya, duniya ce, a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, a duniya.
Ga wannan. Wannan ina aka je farm center ya za a karɓi kuɗi da ita. Ga caza ta ko?
Yanzu ya za ki
Yanzu ko me za yi? Kawai mu tafi farm center ko mu tafi Beirut ko kuma mu tafi Alkhairat.
Kai wannan irin mahaukaci ne.
Allah.
Kai baka da labarin jajaye wata 6 yi a gidan yari. Ko sati 2 da bai da fitowa ba, kuma sai mu je mu kai waya Alkhairat inda ya je aka kama shi.
Kake tunanin za yanzu?
Kawai jajaye za mu nema. Zai fi mu sanin inda za a yi.
To shikenan, mai da ita. Sai mu je mu nemo jajayen ko? Kuma wannan takardun ya kake tunanin za a yi da su?
Wuta za ka ba su kawai.
A ƙona su?
Ta musu wuta mana, me za ka yi da su? Takardun?
Na mi kwalle ta nan.
Ta musu wuta.
Ne.
Hauwa! Je ki buɗe ƙofa.
Hajjaju na Hajjaju Makkatin. Hajjaju. Hajjaji, ya ake ciki ne?
A kunne yake ji ba baki ba.
Haba Hajjaju, ya kamata ki ce wani abu mana.
Kai kaga. Wallahi, wallahi tallahi. In ba kuɗin nan ka kawo a cikin gidan nan ba, zaman lafiya ne da kai har abada, babu abin da zai ƙarshe tsakanina da kai.
Hajjaji, ki gane ba ni da yadda zan kawo miki 100,000 nan dunkulallu lokaci ɗaya, ba ni da hanyar shigowarsu.
Ai ko 100,000 nan dole ka nemo ta.
Amma na yi miki alkawari gobe zan kawo miki 50,000.
Au, yanzu ma baka zo da kuɗin ba kenan.
Ki yi haƙuri, yau da goben duk ɗaya ne. Gobe in na baki 50,000, nan da kwana 3 zan ƙara 50,000 ɗin.
Kai na gaji.
In baka ci, in baka sha. Duk abin da ake amfani da shi a cikin gidan nan kuɗi fa ake siya.
Hajjaji, ba girman ki ba ne ba, ki yi haƙuri mana.
Na gaji, na gaji. Gidan da fa mu biyu muke a mora ni da kai. Mu biyu muke moran gidan nan ni da kai. Ni na nemo 100,000. 100,000 nan dole sai kakata, ina gama wannan magana dole ne in dai kana son zaman lafiya. In ba haka ba babu abin da zai ƙarshe tsakanina da kai wallahi.
Hajjaju, ba ɗan wani abinci a kicin ɗin nan ne?
Babu.
Haba Hajjaju, ba girman ki ba ne fa.
A'a. Hauwa!
Na'am.
Kin ci abinci?
A'a.
Ka ji ko? Babu abinci a gidan nan.
Me haka? Hankalinki ɗaya kuwa da zaki zo mutane da hijabi kicin, kin san kuma na ce ki zo mu haɗa breakfast? Dalla ki je ki cire wannan hijabin ki. Kina gani da yanda ake yi.
Baby.
Yaya? Good morning.
Morning.
Na kwana.
Lafiya. Ni dai kin san ba zan ga abinci na yi shiru ba.
Allah yaya.
A ke ma kin san ai wannan ni ai ba wasa. Ko menene dai sai na ɗan yi, sai na ɗan taɓa ko ba komai ai ba a ci.
Morning.
Sanda zuwa.
Hello ma. Okay ma. Okay. Ka shiga. Eh.
A gaskiya ina tausaya yarinyar nan. Yanzu ita jiddan a rayuwarta sai dai kawai ta girka mata kawo ta ajiye. Ba ilimin Arabiya ba da boko. Haka za ta rayu? It is impossible.
Dadi, dan ma Allah ya taimake ta, Hanan tana koya mata 'yan abubuwa. Dama ni abin da yake raina, in na samu dama dan siyo mata dan alli ko dan allo haka ko abacha da an fara koya mata.
Kai, kada in ji wannan abin a gidan nan. Ka ji ko?
Mama, gaskiya fa ya faɗa. So ina ganin idan an koya mata karatu babu wanda zai karu da ita kamar ki. Saboda ke kike da aike banki, supermarket, so kin ga idan yarinyar ta yi karatu babu wanda za ta taimaka kamar ke. Ni na tafi aiki, shi ya tafi makaranta, ke kin tafi aiki, in kin dawo zai taya ki ko zai miki abin da kike so, kin ga sai ita.
Na kwana.
Lafiya lau.
Ya aikin?
Yau kuma da me ka zo?
Wallahi yar uwa, maganar admission dina ne. Kuma lokacin in dai ya kure daga yau, in dai ban kai ba gobe lokaci ya kure, zan samu matsala a karatuna.
Abin da yasa ba na son baka kuɗi ba komai ba ne ba face waccan yarinyar da ka je ka tare a gidanta sai ka ce matarka. Hajiya ba ta da wani baƙin ciki face wannan. Da a ce ma matarka ce da shi kenan.
Wallahi yar uwa, ba ma tare da ita. In kin je gida ki tambaya Hajiya, za ta gaya miki.
Dalla can yi mana shiru. Hajiya ta ce sati 2 kenan baka kwana a cikin gidan. Nawa ne kuɗin?
Gaba ɗaya 50,000 ne yar uwa.
Tura min account number ɗinka.
Gashi yar uwa.
Shikenan, tashi ka fita.
Na gode, sai kin dawo.
Inda rabbana.
Ba wahala.
Saƙon ɓaleri ne. Shawan nan da ya ɗau ɗan tsakon nan, to gagawan nan ya san in ya zo nan gurin babbace shi za a yi. Gawan na kawo ko likafanin ba su kwance ba.
Ina shi ɓalerin?
Kai ai jakar taɓo ne, yaro ya ɗauka ya dai iyar sai babansa ba zai zo nan ba.
To ka gaya masa ba zuwa gaban likita sai da kati. Kar ya ƙara zuwa gaban likita ba kati. Zai ki karɓi kayanki.
Inda rabbana.
Ba wahala.
Maryam.
Yes, sir.
Wanda bincike ake dangane da missing din wannan document din. Ya kamata a je kotu a yi affidavit, a je police station a nemi police report.
Yes, sir.
Mu cikin gida kuma a yi bincike kafin mu kai shi kuma wurin 'yan sanda domin su ci gaba da yin bincike. Akwai important document a ciki.
Yes, sir.
Ba na so na losing din. This is my life. Wannan rayuwa ta ce. Ina ba da awa 24.
Yes, sir.
Ko kuma a yi bincike ko kuma ni na yi bincike a kanku. Saboda ina ganin akwai double crossing a ciki, akwai zagon ƙasa. Saboda promotion ɗina ya kusa, akwai political appointment da za a bani, shine kuma duk wa'annan abubuwan suke fitowa daga gefe. I will not tolerate this. Ba zan amince da wannan abun ba.
Okay, sir.
Kina ji na ko?
Yes, sir.
To wani sakaci suka yi haka? Shaye-shaye a gidana? Yaya za a yi ordinary civilian ya shigo gidana saboda tsabar sakaci na Daniel da Ima su zo har su zo su yi duk abin da suka dama, su ci abinci, su yi duk abin da suka dama, amma babu wani abu da ɓangaren ku ba ku yi wani abu ba. My life is in danger. Wayannan ai kila ma da su aka haɗa baki domin a cutar da ni.
A because of you da wannan mukamin ko kuma wani appointment din yana tahowa, shine duk irin wannan abin yake faruwa. Ya kamata ku ɗauki mataki. Idan ba ku ɗauki mataki ba, ni zan ɗauki mataki da kaina. Na ba ku awa 48, 48 hours, ku ɗauki mataki, ku yi binciken duk abin da ya kamata a yi bincike. Idan ba haka ba, ni zan ɗauki mataki. Dukkan kunnan sai na rufe ku a cikin gadiro, wallahi tallahi. Kana ji na ko?
Monsa, ofisa ne daga Police Command.
Shi ne shigo.
Okay, sir.
Monsa, welcome.
Hi, work.
Wannan court affidavit ne.
Yes, sir.
Da kuma datas da muka yi generating daga military intelligence.
Yes, sir.
Da abubuwan da na yi missing.
Okay, sir.
Akwai important document da suke cikin wannan jakatawa. Akwai laptop, akwai iPad, akwai international passport.
Okay, sir.
Duk sun yi missing. So nake ai tracking, ai dictating su waye wannan barayin.
Okay, sir.
Wallahi ina akwai wani appointment da nake yake tahowa ne. Ina tunanin akwai zagon ƙasa cikin wannan abin. Da Allah ka ce ayi ƙoƙari, ka ce masa kuma ina godiya.
Bye.
Yawwa, thank you.
Kai, kuna ji na? Kowa ya kawo kuɗinsa tun da ba daren asawarsa ba ne.
To, yi sauri ki ciki kwanta, kin ce albarka? Cin raka ke ki fitsari ko?
Eh, a tashi, ai ba daren asawarki ba ne ba.
Na dukan mu har yaran gaba ɗaya. Baka ba mu canji ba.
Sai ki jira sai na dawo.
Wai ba ki kaza?
Na tara ina da kuɗi na siya.
A wai ba ki kuɗin?
Tarawa nake da kuɗin bara.
Tarawa kike da kuɗin bara?
Eh. Ma ina ma.
Waye baki wannan?
Da kuɗin bara ta nake tara.
Mene ne haka? Ku da daddaren ma ba za ku huta ba, me na mari kuma? Ba ta yadda za a yi ku zauna ba ku yi faɗa ba? Na ƙara ji mara kunya ke kuma.
A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
A duniya ne, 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 a duniya ne.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.